أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar kullum, yau muna 13 ga watan Ramadan, watan tara kenan a cikin watannin musulunci. Hijirar manzon Allah shekara 1442 ya yi daidai da 25 ga watan huɗu miladiya da ake kaddarawa, wato haihuwar Annabi Isa kenan, shekara 2021. Muna cikin wannan sura, Suratul A'raf. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi magana Annabi Musa lokacin da ya je ya gana da Ubangiji, ya bukaci Allah ya bayyana masa ya gan shi. Allah yake gaya wa Annabi Musa ganin safa a nan duniya ba zai gan shi ba. Shi ne ya amfani da lan, bai amfani da lam ba, saboda lam shi ya fi korewa na har abadan. Lam yalid, a da can bai haihu ba, wa lam yulad, kuma a can baya can ba a haife shi ba. Saboda haka ba zai yi ba, ba a taɓa haifansa ba, kuma ba a taɓa yi ba, ba za a yi ba. Haka nan shi ba zai haihu ba a yanzu da nan zuwa gaban bai haihu ba. To lan nan zuwa gaba kenan zaka iya gani na, kai Annabi Musa alaihi salam. To har a lokacin da ya nemi ganin Allah, Allah ya bayyana haskensa zuwa ga jikin dutse, dutsen ya nike, Annabi Musa ya faɗi sumamme, Allah ya tada shi ya ce ni ne farkon wanda ya yarda cewa lalle a duniya ba a ganin Allah. To a nan sai Allah Ubangiji ya ce qala ya Musa inni safaituka.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Allah sai yake ce mana qala, bayan Annabi Musa alaihi salam ya tashi ya farfado, sai ya ce, Allah sai ya ce masa ya Musa, ya kai Musa, inni safaituka ala nasi, na zaɓe ka shugaba akan mutane, amma ga aike bi risalati, da aike na saƙonni, ba sako guda ɗaya ba, saƙonni, saboda manzanci ya shafi rayuwar duniya da ta lahira. Saboda haka sako yanda za a yi kiwo, sako yanda za a yi noma, sako yanda za a zauna da makwabta, sako yanda za a zauna da yara da iyaye da manya da ƙanana, da yanda za a rayu, duk wannan ana ce masa risalat. Kuma a koma akan abin da ya shafi lahira. Ya ce to na zaɓe ka, na baka wa'innan sakonnin. Bayan wannan wa bi kalami, na zaɓe ka da magana ta. A cikin mutane babu wanda na taɓa magana da shi sai kai, kai na zaɓa na yi magana da kai.
Jama'a, muna kiran Ƙur'ani kalamu man?
Kalam Allah.
To in dai ya zamanto Ƙur'ani maganan Allah ne, an bamci wannan, Allah kuma sai ya zaɓi Annabi Musa ya yi magana da shi. To ashe kenan maganan da Allah yake nufi ya yi da Annabi Musa wahayi, ya bashi wahayi, ya yi wahayi, ya bashi me? Ya bashi saƙo. Saboda haka magabata sun ci wuya akan a yarda cewa Ƙur'ani halitta ce ba maganan Allah ba. An fahimci wannan? To saboda haka duk juyi Ƙur'ani dole ka bar shi a maganan me? A maganan Allah. Ba zai taɓa zamantowa mai halitta ba. To Allah yake cewa Annabi Musa, fa khudh ma ataituka, abinda na baka ka riƙe. Me aka bawa Annabi Musa a matsayin littafi da zai zo constitution ɗin Banu Isra'ila a Taura? Ya ce to fa khuz ma ataituka, abinda na baka nan ka riƙe shi, wa kun mina shakiri, ka zam cikin masu godiya. Wanda duk Allah ya zaba ya bashi aiki, ya zaɓe ka, ya ce kai Alaramma ne, duk inda za a buƙaci taimako na karatun a karanta Ƙur'ani kai, to ya baka aiki. Wanda duk aka ce to kai kuma aka ja ka fassara, shi ma an bashi aiki. Sai aka zaɓe ka a matsayin liman, kai ma an baka aiki. Sai aka ɗauki aikin masallacin nan gaba ɗaya, luransa, lura da masallacin, aka ce an baka, kai ma an baka aiki. Aka ce kai ne ciyaman, kai ma an baka aiki. Babu mutumin da Allah ya fi so fiye da mutumin da Allah ya bautar da shi, ya ɗauke ka ya haɗa ka da abin da yake so na bauta, ya ce ka yi ta yi, to Allah na son ka. A banza a duniya da wani dai zo a nan ya yi ma hanya, a ce to yanzu Buhari ya zaɓe ka, kai ne wanda za ka riƙa wanke masa moto, kawai sai ka fara tsalle, ya ce an ce ni ne mai wanke motan shugaban ƙasa, sai tsalle. Don me? Babban mutum ya zaɓe ka ɗaya daga cikin wa'inda zai ya ba su aiki. In ya zo masallaci sai ka ji ana ce zo zo ka dubi, shi ne yake wanke wa Buhari moto, ga can. Har ma wani nuna ka za a riƙa yi. To balantana wanda Allah ya zaɓa na cewar ya ba shi aiki da zai gyara al'umma, ya ɗora al'umma akan gaskiya, to shi ya yi ne ya samu babban rabo. Duk wanda Allah ya ɗora shi akan musulunci, kana wannan kalma ta la ilaha illallah, sallah lokuta biyar, wallahi Allah ya zaɓe ka. In ka ga baka shiga aljanna ba, to ka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai zai hana ka shiga aljanna. Amma in ka bi manzon Allah, aljanna kan shi kenan da yardan Allah. Allah ya ce wa katabna lahu.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
To da Allah ya yi magana da shi, ya zaɓe shi, ya yi magana da shi, sannan kuma ya ba shi annabta, manzanci, ya ce masa ya riƙe littafin, sannan ya yi godiya. To cikin abin da aka ba shi gashi kamar haka: wa katabna lahu fil alwahi, muka rubuta masa a jikin wannan alluna da aka bashi shi Annabi Musa alaihi salam, min kulli shay'in mau'iza, duk wani abu na wa'azi. Domin in ka kalli Attaura, in ka kalli yadda Attaura yake, babu al'ahkamu ciki da yawa, wa'azuza ne, wa'azuza, saboda mutane ne waɗanda suke masu taurin kai, wa'azi ake musu. To duk wani abin da ɗan adam ke buƙata na ya wa'aztu yana nan a cikin Attaura. Shine a can Allah yake cewa katabna alaihim ko fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni, sai ya ce wal juruha qisas. Duk wannan wa'azi ne yayi musu. To a nan Allah ya ce kowane irin abu na wa'azi, wa tafsilan li kulli shay'in, kuma duk wani abu ya bambanta, yayi bayanin kowane irin abu Na rayuwa, na hukunce-hukunce daki-daki. Ƙarya mutum zai gaya maka ya ce a cikin Bible babu batun haddi, ko babu batun in mutum ya yi sata a yanke masa hannu, ko babu batun sallah. In dai Bible ɗin ne na gaske, Attauran wanda aka baiwa Annabi Musa alaihi salam, duk abin da aka faɗa ɗin nan na ciki. To in kaga babu, an modernizing ɗin shi, an mai da shi irin ta zamani, sai a zare abin da ba a so, a saka abin da kawai ya zama constitution. Kowanne shugaba in ya zo ya ga akwai matsala a constitution, sai ya ba da kuɗi ya ce to a canza wannan number 1 ya koma number 19. Wani ma a cire shi, a ƙara wani abu, a cire wani abu. Amma Ƙur'ani ba a masa haka, saboda wanda ya halicci yau da gobe da ma zuwan gaba shi ya yi Ƙur'ani, ya san abin da zai faru gobe, ya san abin da zai faru jibi. Ba a ragewa, ba a ƙarawa. Ko da kuke ga wahala da muke ciki ɗin nan, ayoyin Ƙur'ani ne ko hukuncin da muka ajiye wasu, muka riƙe wasu. To inda muka ɗauka, Allah yana tausaya mana ta wannan ɓarayi. Inda muka kasa, muka ƙi yi ba don ya fi ƙarfinmu ba, to nan Allah yake ɗanɗana mana. Da an riƙe gaba ɗaya ne aka runguma, wallahi za a ji daɗi. Ba yadda za a yi ka bi dokan Allah, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya wulaƙanta ka, ba yiwuwa. To Allah yake gaya mana wa tafsilan kulli shay'in, ya ce fa khudha bi quwwatin, ka riƙe shi da ƙarfi. To yana nufin in ya riƙe ya kama da ƙarfi ne? A'a, ƙarfin imani da niyyar aiki da shi da ƙarfi. Bayan kai ka riƙe da ƙarfin imani, wa'mur qaumaka, sai mutanenka kuma ka umurce su, ya'khudhu bi ahsaniha, sai su riƙe littafin abin da shine mafi kyawu na dokoki. Idan aka ba da doka guda biyu, za ka yi nan, za ka iya yin nan, to sai ka duba cikin biyu ɗin nan wanne ya fi. To wanda ya fi ɗin shi za ka ɗauka. Kaga kaman Ƙur'ani, Allah ya nuna mana cewa fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Sai ya ce me? Wala in sabartum. Idan aka yi maka, ka mai da martani daidai yadda aka maka, amma sai aka ba da zaɓi, ya ce amma da za ka yi haƙuri. To wanne ahsana a nan? Shi ne haƙuri, shi ne ahsanu a wajen, shi ya fi. An fahimci wannan? To a nan me za mu fahimta? Aka ce a riƙe da ƙarfi, ba ƙarfin cin tuwo ba, ƙarfin imani da ƙarfin niyya. Sai aka ce shugaba ya fara, kai ka riƙe, bayan ka riƙe, ka riƙe shi sosai steering, kafin a tuka sai ka ce jama'a kuma ku riƙe, yanzu mota za ta tashi. Ba za a samu gyara ba, al'umma ba za su koma kan turba ba, har sai shugaba ya tsaya akan abin da aka karanta aka sani, ya tsaya a kai, to shauran duk za su gyara. In ko za a umurci mutane ne, an fahimci wannan? In kana son ka san Najeriya, ka je inda kasuwan da ake sai da dankali ko doya ko timatir, sai ka duba su waye ke sama, su wa ke ƙasa. To ƙananan su suke ƙasa ko? To in dai har kullum doka in aka ɗauko ta za a riƙa zubawa a kan ƙanana, zai masu nauyi, ba za su iya ba, wata rana za su balle. Amma doka shugaba ya fara. Ya me aka yi da aka zo gina masallacin Manzon Allah? Manzon Allah tubali da kansa ya fara. Manzo na yi, kai waye ba za ka yi ba? To ya nuna maka shugaba in dai har da gaske yake, Allah zai hore masa duk taurin kan wa'inda suke mabiya, duk taurin kansu. In dai shugaba zai tsaya tsakanin shi da Allah ya riƙe abin da yake shine mafi daidai, yana bin dokoki, to Allah sai ya lausasa masa, ya hore masa mutanensa, mabiyansa ba za su wahal da shi ba. Shi yasa Allah yake umurtan Annabi Musa alaihi salam ya riƙe, kuma ya umurci mutanensa su riƙe. Sai ya ce, sa'urikum, zan sannu zan nuna muku daral fasikin, gidan mutane da suke fasikai. Ta yaya Allah zai nuna masu? Shine bayan an halaka Fir'auna, Allah zai ɗauki ƙasan ya mika musu. Inda ba su shiga za su shiga. Inda ya fi ƙarfinsu yanzu su ne suka fi ƙarfin abin.
Ido da ido za su gani. Oh, ga inda Fir'auna yake zama, ga inda ake azabta wani. Yace Allah zan nuna muku. To in ya nuna musu su yi murna ko kuma a'a, izina ne, ku kalli waɗanda suka saba man, ga abin da na musu, saboda haka kuma kar ku yi irin tasu, in kuka yi kuma abin da za a yi maku kenan. Allah sai ya ci gaba da cewa:
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah ya ce da sannu sa'asrifu an ayatiya, da sannu zan nuna ayoyina fasali-fasali, in bayyace wa mutane ayoyi kenan, hukunce-hukuncen Allah, azaban Allah, azabar Allah zai nuna, zai bayyana akan wa'inne alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqqi, masu girman kai a bayan ƙasa, suna girman kai da dokokin Allah, su tafi suna takama a bayan ƙasa ba tare da gaskiya ba. Duk abin da za ka yi in babu gaskiya, to ƙarshensa za ka ci a ƙasa. Allah ya ce to zan nuna muku yadda wa'innan mutane suke yi a bayan ƙasa, ayoyina suna bayyana a jikinsu, ko ku gani ido da ido, ga kuma ayyukansu. Yake cewa in yaro kulla ayatin la yu'minu biha, duk aya da Allah zai nuna masu alamar sun bar hanya, ana azabta su, ya kamata su dawo kan hanya, la yu'minu biha, ba sa imani da wannan aya. Yace wa in yarau sabilar rushdi, in suka ga hanya ta shiriya ta musulunci kenan, to su a wajensu la yattakhidhuhu sabila, ba su ɗaukan shi wannan shine hanyar tsira. Duk hanya ta musulunci, dokokin musulunci, ba sa ɗaukan shi shine doka da za ta tsiratar da mutum duniya da lahira. Wa in yarau sabilal ghayyi, in suka ga hanya ta ɓata, yattakhidhuhu sabila, sai su ce to wannan shine hanya da zamu bi. Zalika bi annahum kadzabu bi ayatina, abin da yasa suke bin bata, suke barin shari'a, sun karyata ayoyinmu ne. Wa kanu anha ghafilin, sai suka zamanto rafkanannu, kamar waɗanda ba su ga bala'i da ya shafi waɗanda suke gabaninsu ba. Me ake nufi da wannan aya? Me za mu iya ganewa? Ga hanya ta tsira su ce ba ita ba ce, ga hanya ta halaka su ce ita ce. To abinda za ka iya fahimta, duk mutumin da ya bar gaskiya to ƙarya ce hanya gare shi. In dai har an bar gaskiya, ba ma za ba da haƙƙi. To gaskiya tun da ya batta ko shedan ba zai bar shi ba. In ba ka yi bautata wa Allah ba, to ka tabbatar da sai ka yi bautar shedan. Ba za ka taɓa zama duniya a haka kawai ba ka ɗayan ba ka ɗayan, a'a, dole sai ka yi ɗaya. Kenan ayar na nuna mana duk mutumin da ya bar shiriya, to abin da ya shafi wasanni, in dai mutum ba zai je ya saurari Ƙur'ani, to ko zai je ya kallon ƙwallo. In ko ba zai saurari Ƙur'ani, to tabbas zai tafi gidan dambe. In dai ko ba zai je ya saurari Ƙur'ani, to ka tabbatar da shi ɗin nan zai tafi inda ake zage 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 da 'yan siyasa da manyan mutane, a yi ta zagin su, to za ka gan shi a wajen. To wanda aka karanta masa ayan Ƙur'ani, aka karanta masa hadisan manzon Allah, sai ya ci nuna cewa shi fa wannan gaskiya shi yana ga yana da wahala, shi fa wannan ba hanya ba ce.
Sai a kawo masa constitution ga yanda zai ce, to kaga wannan in ka lura da yanayin duniya wannan shine daidai. To ba abin da ya kawo masa ya ga abin da ba shine daidai ba ya ga daidai ba shi sai ya bar hanya. In ya bar hanya to sai ya ga abin da ba daidai ba shine daidai wajensa. Yanzu tsakani da Allah, daidai ne a kori mutane a aiki ba a samu masa wani aikin ba? Daidai ne ma'aikacin gwamnati ya yi aiki ya kai lokacin ritaya a ce ɗan abin da nashi fa, ɗan abin da yake ajiyewa in ya gama aikin gwamnati a bashi, a zo a hana shi? Tsakani da Allah daidai ne? To daidai ne idan za a yi zaɓe a local government ko a jiha, ka ga sojoji da 'yan sanda ko ina an cika gari babu matsaka tsinke, amma kuma a zo a kawo mutane hari, a kashe mutane, a kwashe shanukansu, a hana mutane noma, ba a kai jami'an tsaro ba, daidai ne? To yin abin da suke yi da abin da Allah ya faɗa wanne ne daidai? To ba abin da ya sa suke wannan abin sai dai kawai sun bar mai, sun bar gaskiya. To yayin da mutum ya ɗauki son zuciyarsa ita ce gaba, to bayansa ko za ka iske shaidan ne ke iza shi, ba daidai ba ne. To Allah Ubangiji yake gaya mana abin da ya kai su haka shine sun ɗauki hanyar ɓata, ita ce hanya gare su, suka ɗauki hanyar shirya suna kallon shi a matsayin ɓata. Ka duba ranar wane ne yake koka mun da safe, aka ce nan ana tafsiri, amma matan ku nan sai su ɗauki motoci sai su tafi National Mosque, nan ba za su zauna ba. Me dalili? Shine matar minista za ta zo ce to me tafi ne da shi, in ta zo sai ta baka moto ta riƙe ki haka, tana haka a hannu, tana haka ita ma, to me tafi ni da shi. Wasun ku a nan su ma ba sa zuwa. Me yasa za su tafi can wajen tafsirin manyan mutane? Minista wani zai zo, minista wani zai zo. Ka je karatu ne ko ka je ka haɗu da minista ne ka connecting din business ɗinka? To yanzu in aka tasan ma baka lada, ladan karatu ko ladan naje in haɗu da wani minista ne? Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Wallahi akwai wasu malamai da suke ƙauyuka, ba ma mu da muke kusa-kusa da Abujan ba, domin can ne Abujan sosai. Yawwa, can ne Abujan sosai, wanda kafin ka je wani gate sai ka samu gate 12. To shine Abujan ne sosai. To wayanda suke ɗan gefe-gefen nan, wallahi akwai wani malamin da sai ya karantar da mu da wa'incan malamin kaf, yana ƙauye yana karantarwa, wallahi suna nan. To abin da zai faɗa daidai da abin da za mu faɗa, abin da ya sani ya fi abin da muka sani. To in dai batun maganan Allah za ka ji, ka ji namu ko ka ji nashi? Shi ne ka ji nashi, domin ya fi mu ilimi. Wanda ya fi ka ilimi ko ya fi ka sanin abin da zai faɗa. To mu gyara, magana ta gaskiya kenan, a gyara. In dai lada kake so, to duk inda ake karanta Alkur'ani in ka je, in Allah ya so, ladan da ake ba wanda ya taka ya tafi kai ma za a baka. Innamal a'malu. Saboda haka Allah na kallon niyyar mutum. To su wayannan sun ga ga hanyar da za su bi kawai su yi sharholiya, su mutane Banu Isra'ila, to shine daidai a wajensu. Kai ka san a matanmu akwai wayanda suke gani wai matsa masu muke yi na suna sa hijab, suna ga matsawa ne. Ya za a ce wai wani hijabi haka kamar wata tsohuwa, kamar wata dodo, wani hijabi kullum. An bamci wannan. Kawai sai gashi na Allah ya razane mu da me yake da suna, corona. Kawai sai kowa, kowace ba dai ta ce ba ta son bari, sai an rufe fuska, sai kaga ana haka an rufe hancin da da ake bari saboda a gani, yanzu corona ya ce. To ashe zuwan corona ma wa'azi ne. Sai ga matanmu waɗanda suka saba sa niƙabi ba sa sayan
face mask.
Face mask ba sa saya, dama already suna sa niƙabi, ya zame masu me? Kariya. Tun Allah ya kawo doka, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, akwai hikima. Wallahi akwai hikima. Allah ya hana zina ko bai hana ba? To yanzu ana kamuwa da ciwo through zina ko ba a kamuwa?
To Allah ya nuna, ya gane cewa in an ci gaba da yi, gaba ɗaya al'umma za su riƙa kamuwa da ciwon, aka ce ka takaita da taka. Da yake aiki ne na shedan, sai Turawa suka kirkiri condom. Wai a dole sai an saba wa Allah nan, jama'a. Wai a dole shi tun da dai Allah ka kawo cuta, to ga condom a yi ɗin. Matsala kenan. To ɗa musulmi zaman lafiyansa ya bi Allah. Kuma kakka ɗauka ciwon bin Allah nan tilas komi da ka ji Alkur'ani. A'a, akwai abin da ya fi ƙarfinka. La akwai. Ko annabi farkon da'awa akwai abin da ya fi ƙarfin shi, kuma Allah haka ya ƙyale abin. Sai da lokaci ya annabi ya ce to uzina lillazina. Yanzu wa'inda ake zaluntar su, to yanzu lokaci yayi kurama. Ni zan taimaka muku, lokaci yayi. To a dokokin Qur'ani, wattaqullaha mastata'tum, iya abin da zaka iya zaka yi. Abin da yafi ƙarfin ka ba sai ka gaya wa Allah cewa yafi ƙarfin ka ba. Shi Allah ya sani, shi ne bai baka ƙarfin abin da zaka iya yi a ta wannan bari ba. Ni dai ban ga amfanin ɗiya mace ta riƙa tafiya haka kawai. Wallahi matar da take sa hijabi daga sama har ƙasa, in ta cire hijabi jikinta ya fi kyau. Saboda rana baya dukansa, ƙura baya hawa, ƙuda baya zama a ciki, wani mugu-mugu baya kallon jikin balanta da kafin gane ai. Jikinsu ya fi kyau. Saboda kullum yana nan a cikin hijabi, ga zani, ga riga, an fahimci wannan, ga zani, ga hijabi, ga kuma babban hijabi da Allah ya bata, domin in ta shiga wannan ɗan iska bai isa yi mata magana ba. Abinci ne aka zo da shi a buɗe, sai ga wannan a lulluɓe. Kafin a zo da shi kuma sai da aka bi ta wancan toilet ɗin aka zagaya, aka zo da shi nan. Aka ce to malam bismillah. Wannan me yake a nan? Ya ce a wannan irin wannan ɗin ne, wannan dai a buɗe yake, amma wannan da kake gani irin wannan ne. Ya ce kai wannan zai fi. Me yasa wannan? Saboda a lulluɓe ne. To duk lokacin da ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya tsare ka, sai kuma ya tsare ma zuri'a. Allah Ubangiji ka ƙara tsare mu. To Allah Ubangiji sai ya ce mana me? Zalika bi annahum me? Kadzabu bi ayatina, sun karyata ayoyin mu, wa kanu anha ghafilin, sai suka maida ayoyin kamar ba su san su ba. To sai Allah ya musu wannan akuba. Gaba sai ya ce,
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, amma kun ga wa'inda suka karyata ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, da haɗuwa ta lahira, domin za mu haɗu yanda muka haɗu a nan lahira za mu haɗu. In ba mu ci wannan, in kai kuskura ka yi ma wani kallon banza, za ku haɗu a gaban Allah. In aka zo sallah wani ya ajiye takalmi ka ɗauka ka fake da sunan ka zo tafsiri kai sata, za ku haɗu a gaban Allah. Sauran kuma direban ka yi ta duka ka wata ya ƙare baka bashi kuɗi ba, za ku haɗu a gaban Allah. Mai wanki da guga ya gama maka wanki har wata 3 baka haɗa baka bashi ba, in ka bashi ka bashi rabi, za ku haɗu a gaban Allah. Kai ma alaran ma haka nemi aya ka noke ka ce ba za ka faɗa ba, za mu haɗu a gaban Allah. Sai kuma wa? An fahimci wannan? A wajen Allah ko inna zalika ala Allahi yasirun ne. Wallahi kiftawa ido za ka ga kaman ga muna a gaban Allah muna maimaita abin da muka faɗa. A wajen Allah mai sauƙi ne, yana da sauƙi a wajen Allah. To ya ce wanda suka ƙaryata ayoyinmu kuma suka ƙaryata haɗuwansu da Allah, habitat a'maluhum, abin da yasa suke ayyukansu gaba ɗaya ne suka lalace. Duk mugun mutum aka ce Allah ya sa mu cika da imani ko yanzu, ya ce amma malam dai nan zuwa gaba dai, ba yanzu ba kenan. A'a, yana da kokanto da shakku a zuciyarsa tsakanin shi da Allah. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da kai ko yau. In ba ka son haɗuwa da Allah, Allah ya ce to ni ma ban son ganin ka, amma ka san duk dadewa za mu haɗu. To duk mai jin tsoron mutuwa kaman to yayi ƙoƙari ya gyara kafin ta zo ta auka masa. Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, shin ana ba wa kowa sakamako sai abin da kuka kasance kuke aikatawa? Man amila salihan falimi fali nafsi, In kai aiki mai kyau, kai wa kanka ne, gobe kiyama sai a baka. In kai mai muni, wa kanka kai, gobe kiyama sai a baka. Allah sai ya ce,
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Bayan Allah ya halaka Fir'auna, Allah ya kira Annabi Musa ya je ya karɓi Attaura. Bayan yana tafiya shikenan, wattakaza qaumu Musa min ba'dihi. Bayan tafiyan Annabi Musa wajen karɓan Attaura, sai mutanensa sai suka riƙe ɗan marki min huliyihim, daga kayan adonsu ne da Samiri, Musa Samiri ya kakkarba a hannayensu. Domin ranar da Allah ya ce wa Annabi Musa su fita, to da daddaren an yi biki, mutanen Annabi Musa sun kakkarbi kayan ado a wajen mutanen Banu Isra'ila. Me yasa suka yi haka? Gwamnati babu a hannunsu, saboda haka hanyoyin samun kuɗi ya musu wahala. Su wa'incan kafirai suna musulmai, Annabi Musa na tare da su, amma kuma suna karɓan aro a wajen arna, saboda mulki baya hannunsu, ba fawa a hannunsu. Lokacin da kuka sami mulki ta koma a hannunku, to ana kyautata zaton zaman lafiya a samu ta ɓarayinku. Yawan kuɗin walwala su shiga hannayenku saboda fawa na hannunku. To wa'innan mutane Annabi Musa fawa babu a hannunsu. Fir'auna ne yake cin karensa babu gashi. To su sai suka karɓi kayan aro na ado suka zo suka yi biki. Sai ga umarni daga Allah da dare cewar gobe da safe kowa ya fita. To wannan kayan adon da suka tsira da shi, Annabi Musa da ya tafi wajen karɓan Attaura, sai ga Musa Samiri ya tattaro, sai ya ce wannan abun ganima ne kuma haramun ne a ce a tattaro. Musa Samiri ya tattaro su, to da shi ya yi musu wannan ɗan markin. Ijilan jasadan lahu khuwar, ijilan sai ya zama ɗan marki, jasadan yana da jiki irin na ɗan marki, lahu khuwarun yana ruri. Da ya gina shi, in ka gan shi dai ga sanuwa, bakin yana ta kudu, sai ya sa duburan ta arewa, iska in ya shiga nan yana fita ta can yana bu shi ke, ya ce masu haza ilahukum wa ilahu Musa, jama'a ku zo, wannan shine Allahn ku kuma shine annabi Allahn Annabi Musa. Fa nasiya, sai ya manta, ya je cikin daji nemo shi, gashi nan a nan. Ku duba, sai da Allah ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, sai da ya ce wa ɗan uwansa Haruna, ka kula da su sosai, wala tattabi sabilal mufsidina. Akwai waɗanda suke maɓarnata, kakka bi hanyar su. To amma kaga taurin kai irin na Banu Isra'ila, Annabi Musa ya tafi bai daɗe ba, gaba ɗaya kwanakin ba su cike 40 ba, kawai gashi nan har an tsaga su an raba su biyu. Musa Samiri ya kwashi nashi. To Allah sai yake gaya mana su wa'innan mutane, alam yara annahu la yukallimuhum, wai sun ba su gani dan markin nan bai musu magana? Wani irin Allah ne da baya magana? In Allah ne yi magana ya amsa maka, kamar yadda Allah ya kira Annabi Musa suka je suka yi magana. To wannan Allah me yasa baya magana? Wala yahdihim sabila, in suka bata kuma bai iya nuna musu ga hanya, hanyar rayuwarsu ta duniya bai iya nuna musu ga ta ƙwarai. To wani irin Allah ne wannan? Ittakhadhuhu, sun riƙe shi a matsayin Allah, wa kanu zalimin. Ta haka sai suka zamanto azzalimai, masu ajiye abu a inda bai dace ba. Bautar Allah ba a ba wa wani, in ka ba wa wani ka bata. Sai ya ce,
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا، قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Allah sai ya ce, walamma suqita fi aidihim, Yayin da halaka ta tabbata a hannunsu, wa ra'au annahum qad dallu, suka gani sun tabbatar da lallai sun bata. Ba Allah ba ne wanda bai magana, ba Allah ba ne wanda baya tashi daga inda yake ya koma can, ba Allah ba ne wanda bai biyan buƙata. Shi bai biya wa kansa ba, balantana wani. Sai suka tabbatar suka ce kai, lallai mun bata. Annahum qad dallu qalu la in lam yarhamna rabbuna, idan Ubangijinmu bai mana rahama ba, wa yaghfir lana, kuma yayi mana gafara, lanakunanna minal khasirin. Suka ce tabbas za mu yi asara, abin da muka yi ɗin nan bai dace ba. Sai suka koma suna neman me? Suna neman gafaran Allah. Duk mutumin da aka yi wa'azi aka faɗi laifinsa sai ya ji cewar ka ni fa daidai wajen ina kuskure, to insha Allah zai gyara. In dai har aka yi wa'azi ka ji cewar wannan ɓangare kaza ni gaskiya ina da ɗan matsala a wajen, ka ji a ranka baka ji daɗin faɗawa cikin wannan ɓarayin ba, to insha Allah Allah ya buɗa ma hanyar da zaka tsira. Amma a yi kawai ya zauna gum, a buga a buga, ya ce to sai me, yau aka fara, wanda ma ya fi shi zafi mun ji a bakin shi, to sai me? Shi kenan zuciyar ta riga ta dishe ta bushe, rahama tausayi ba ta shiganta, tausayi ba sa shigan wannan irin zukatan, to shikenan mutum ya halaka. Kun ga annabi Adam da matarsa da suka yi kuskure, ai suka ce qala rabbana zalamna anfusana, maza sai suka ce Allah mun yi laifi. Su ma wa'innan da suka tabbatar suka ce qalu la in lam yarhamna rabbuna, in Allah Ubangiji bai mana rahama ba, wa yaghfir lana, kuma bai mana gafara ba, lanakunanna minal khasirin, tabbas za mu zamanto cikin masu hasara. To Allah kar ka sanya mu cikin hasararru wanda za su ji abin da suke yi babu kyau ba za su gyara ba. Allah kar ka sanya mu cikin su. Allah ka ɗora mu bisa hanya madaidaiciya. Gaba sai yake ce mana:
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Amin. Walamma raja'a Musa ila qaumihi, yanzu an gana da Allah, Musa ya kamo hanya ya dawo, yana murnan ya zo ya ga jama'ansa da ɗan uwansa Haruna. Kawai sai ya zo ya iske su a cikin wani irin bauta da bai taɓa tsammani ba a rayuwarsa. Shikenan ya dawo a hali ghadabana, yana mai fushi, asifa da baƙin ciki, a fusashe da baƙin ciki. Qala, sai ya ce bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, ya ce tir da abin da kuka maye gurbi na da shi. Yanzu abin da kuka koma kenan, na barku da Allah da dan uwanku, har lokaci yayi tsawaita da har za a ce kun manta da Allah kun koma kuna bautan dan marke. A ajibtum amra rabbikum, shin al'amari na Ubangijinku ne da ya ce in je in karɓo maku littafin da za ku bauta masa da shi, shine har ya kuka yi gaggawa kuka kama gabanku? Shin al'amarin hukuncin Ubangijinku ne kuka yi gaggawa kuka ajiye abin da Allah ya yi kuka kama taku? Da ya dubi abin hankalinsa ya tashi, yana riƙe da allon alwah, an fahimci na alluna da kuma akwai rubutu a jiki. An fahimci wannan, an ce abubuwan da Allah ya yi da hannunsa. An fahimci wannan, akwai me? Akwai annabi Adam, aka ce akwai wannan me yake da suna, akwai alƙalami. An fahimci wannan, sa'annan kuma akwai allon na rubutun allo na Attaura, shi Allah ya yi da kansa, ya bashi, sai ya riƙe, yana zuwa da shi ya ga halin da mutanensa suke ciki. Wa alƙal alwaha, kawai sai kuma ya jefar da wannan allunan. Amma me yasa ya jefar da su? Don wulaƙanta su? A fushi. In ka husata wani lokaci Abin da ke hannunka za ka iya jifa da shi baka sani ba. Kawai sai ya jifa da alluna. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, sai ya kama kan dan uwansa. Ta ina ya kama? Ya kama gemunsa, ya kama kansa. Ya jurruhu ilayhi, yana jansa ta gabansa haka, yana ja, yana ja, alamar ya husata. Me yasa yayi wa dan uwansa haka? Shine khalifansa bayansa. Saboda haka duk wanda ya zama shugaba, in kana shugaban ƙasa ne, kwamishinoni da duk ka tuttura su a kowane ɓarayi, gwamnoni da suke a jihohi, in sun yi ba daidai ba, jawo su a gaban ka take su, za su gyara. Idan ana kokawa da wani baya daidai, wani baya daidai, sa bincike ka gano, in ka gano yana da laifi, ka take shi. Amma ba daidai ba ne a bar komi in aka zura ido kaza kaza, ya ce a'a, wannan kasan constitution bai bani izinin in tuɓe wani gwamna ba, constitution bai bani. To constitution bai baka ba, shi abin da ya yi din akan constitution ya yi. To shi yasa Allah baya halittan banza. In an ce wannan shugaba ne, duk abin da za ka yi sai ka gano a cikin barnansa akwai gyara guda ɗaya. To Obasanjo ba a masa haka, in ka taka doka shi ma sai ya taka, ya taka ka. In aka ce a oga ka taka doka, ya ce to shi ma ya taka. In baya so in taka shi, kar ya taka doka, don ni ma ba zan taka shi ba. To ba daidai ba ne. In dai ana son a ɗora mutane bisa hanya, duk wanda ya taka doka a taka shi, shi ne fa zama daidai. Amma wani ya yi, ya ga ba a yi mai komai ba, to na uku in zai yi sai ya yi doubling da na ɗaya da na biyu ɗin, shi kaɗai sai ya haɗa ya yi. Saboda wasu sun yi ba a yi mai, ba a ɗauki mataki ba. Kuma har kullum abin ya yawaita, lokacin da za a zo a ɗauki mataki akan za a gyara, to a wannan gyaran sai an yi ɓarna, saboda abin ya yawaita. Annabi Musa da ya zo sai ya iske, a to mutanen nan ta yaya zan barka da jama'a ka bari su lalace haka? Sai ya riƙe ɗan uwansa, ya kama shi yana cinsa. Shine a can yake cewa yabna umma la ta'khuz bi lihiyati wa la bi ra'si. An bamci wannan? Yace a'a dan uwana, kar ka kama gemu na da kaina ka yi ta ja, akwai dalili. Inni khashitu an taqula farraqtu ko farraqta baina bani Isra'ila. Yace me yasa? Domin a can cikin Suratul Taha ya ce ala tattabi'ani afa asaita amri. Yace tun lokacin da ka gani suka rarrabu, Allah tattabi'a me, ai hal la tattabi'ani, me yasa baka bi ni ba? Afa asaita amri, kai saba wa umarni na da nace ka sa musu. Yace a'a yaya, ka bari tukuna, ka san dalili? Dan uwa ka bari, ka san dalili? Tsoro nake kar in bi ka, kai gashi ka ɗibi wasu ka tafi da su, ka bar ni da wa'innan sun rabu biyu. In na ɗibi wa'innan na je da su, ga wasu kuma suna bautan 'yan marki, to mun raba banu Isra'ila nawa? Dalili kenan kawai. So sai sake shi. An bamci wannan? To shi ne yake cewa qala ibn umma innal qauma stad'afuni, ya ce mutanen nan sun fi ƙarfi na, sun raunana ni, duk inda nake buƙata in samu support bana yi, bana samu. Allah sarki, wani abu sai Najeriya. Sai mu ɗauki shugaban ƙasa mu ɗora shi, wayanda suke kewaye da shi sai su raunana shi. In dai annabin Allah za a yi masa haka, annabin Allah a matsayin shi na annabi, a bar shi da mutane don ya yi gyara, mutanen banza su zagaye shi su raunana shi, gyara ya gagara. To mu yi wa kanmu adalci. Ko kai aka kai ka can, wallahi ba za ka yi ba. Ka ji na ce wallahi, ko kai aka ɗauka. Yanzu dai ka gane a yanzu muna zaune a nan, an ce wanda ya mazauni ganin kokowa ne ko sai a yi irin ta ɗan Borno. Aka ce ɗan Borno ba za ka kada, ya ce a'a, ka samu ta samu ta ƙwace kanta ma arziki ne. Ku kuna gani zan kada shi, amma ni na san irin wani irin riko da ya yi min, ba zan iya subucewa ba. To kai yanzu kana kallon yanda ake yi, ya ce ya kasa yi kaza, ya kasa yi kaza, abu kaza in yi kaza kaza zai faru. A lokacin da yake wannan abun, matarsa ta fi karfinsa a gidan, an zo shi ɗiban ruwa a gidan koransu take, shi bai iya hana ta ba, amma ya iya ganin shugaban ƙasa ya kasa. Wani abokinsa ya kama shi ya sa a kafaɗa, duk abin da za a buƙata ya yi sai an bi ta abokin, ya kasa ɓamɓare abokin a jikinsa, shi ya yi wa iyayensa abin da ya dace, amma yana iya ganin ga wani can ya kasa yi.
To sha'anin mulki, Annabi ya gaya mana, duk shugaban da Allah yake son sa da taimako a mulkinsa, sai ya sanya masa mukarrabansa, mutanen kirki. To Allah yana so kada abin nan kai wani abu a mulkin. Idan Allah bai son ya taimake ka a mulkin, to in ya baka mulkin, mutanen banza sai ya ƙyale ka da su. Kaga ba za ka iya ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Annabawa, shugaban manzanni wane ne shi? Mu ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A littafi, wani littafi ya fi Qur'ani? Babu. To shi Annabi da shi ne shugaban halittu, ba annabawa, shugaban halittu. Shi kanshi sai da Annabi ya zaba masa sahabbai, saboda shi kadai ba zai yi ba.
Sai da Allah ya zaɓa.
Allah kai, Allah sai da ya zaɓa masa mai sahabbai. Da iyawa, ƙwarewa zai sa mutum ya yi shi kaɗai, da Annabi ya yi manzancinsa ya tafi, wallahi baya bukatan taimakon kowa. Amma duk da haka sai Allah ya ce masa, wato, wa shawirhum fil amr, wa'innan da muka zaɓan maka ɗin nan, in al'amari ya taso da ba mu sauko maka aya ba, to neme su ku yi shawara yaya za a yi. To amma ka duba yanzu, gwamna wane, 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 kowanne yanzu ya ja daga, sai abin da ya ga dama yake a jihansa, saboda duka bai zuwa daga sama. Kun san yanzu waɗanda suke son shugabancin ƙasan nan sun fi shugaban ƙasa ganin matsalan ƙasan a yanzu. Sun fi shi ganin matsalan ƙasan a yanzu a waje. Matsaloli da yanzu suke ganewa, shi bai abin nan mai baya ganin su. Meye dalilin da ba zai gani ba? Ba yana jin BBC ba? Ai ya ce yana jin BBC, ai ya san matsalolin. To labaran BBC Sahihul Bukhari ne da Muslim? Ko kuma ayoyin Qur'ani ne labarin BBC? Su ba sa ƙarya ne? Su ma business suke yi. Business ne. Su nawa suke labaru daga baya su ce ai masu ahuwa, abin ba haka bane, ai ahuwa. To kaga akwai wakilai da ka yarda da su, ai su za su zo ma da labarai, to labaransu su ne labari. Ya ne oga ya ce, a ka gani, ka gani, kaga gashi, gashi. Ya ce ba gari kaza bane, su wani da wani su suka haɗa matsala. Ya ce eh, lallai na san su, za su iya. Shikenan, an wuce wajen. To Bahaushe ya gama magana, ya ce ba a mugun sarki sai wa? To fadawan nan da Allah sai haƙuri. Ko ba su kuka mai da su 'yan cabal ba? Ta, to wani wayansu cabal ɗin nan kan kafin shi shugaban ƙasan ya shiga wuta sun riga shi. Domin su suke mai hana ruwa gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ɗauki bukatan talaka ya kai wa shugaba, man la yastati'u iblaghi, wannan talakan bai da ikon ɗaukan matsalolinsa ya gaya wa shugaba, amma ta hanyanka kai jona shi har aka gaya wa shugaba, aka yi masa gyaran da za a yi, to kai Allah ya yafe ma mai ɗan aljanna ne. In ka zo shigewa a mai a siraɗi ba za ka zame ba. Saboda me? Ka yi silan alkhairi zuwa alkhairi. To in ka hau kan siraɗi ba za ka zame ba. Sai a zo gobe kiyama, sai a zo a nan Najeriya, yaran talakawa suna buƙatar makarantar suna, in aka kama aka ɗibi takardun, kai kuma daga wajen waye ne ce je ka kawo note, in babu note sai a tattara sai a sa dustbin. Shi fa bai da ikon ganin shugaba, bai da ikon zuwa inda ake neman aikin nan, kai kuma kana da sila. Ya ga alamar kai zaka taimaka masa, sai ka karɓa, sai ka yi watsi da su. To sai an gaya maka cewa gobe kiyama zaka zame? Tsakani da Allah sai an gaya maka? Ai zamiya kan ai ya kama zame, sai dai in ka tuba. Kaga ko wanda bai tsallake siradi ba, ina shi ina aljanna? To wa billahi allazi mu gyara. Allah Ubangiji ya tsare. Allah sai ya ce me? Qala, me yake cewa? Faqalu yaqtulunani, har sun yi kusa su kashe ni. Fala tushmit biyal a'da'a, kar ka haɗa ni da wa'inda suke makiya dokokin Allah, kai mana hukunci iri ɗaya. Kar ka yi haka ya kai ɗan uwa. Wala taj'alni ma'al qaumi zalimin, kar ka sanya ni tare da mutane azzalimai. Akwai wani abin da wasu mu suke amfani da shi in suka shiga wasu ofisoshi, ya dubi hagu da dama kafin ka zo. Kana ɗaukan fayil, kaga tun daga na 10, kai ne na 11.
Tun daga na ɗaya zuwa 10, kai ne na 11, barna suka yi, sai ce to ni me zan iya? Kawai shi kenan abi channel ɗin kawai. To yanda su wane su wane duk abin ya lalace, ba zan iya ba, me zan iya? Kawai da sai dai a tafi a haka. A'a, in kai kaɗai ne akan hakkinka, ka tsaya a inda kai Allah zai tambaye ka, ka tsare wajen. Su wani kuna waje kaza kaza, a ni ba wajen ba nawa ba ne, amma nan ɗin nan nawa dai kam, in dai a under me, in a karkashi na ne, to ku kama, zan yi maganin abu. To billahi lazi ka tsira. Inda kake da iko ka gyara, inda baka da iko ka bari. Allah ya san kai baka da iko a can. To ku dubi abin da Annabi Musa ya yi, ya yi iya ƙoƙarinsa ya hana su, ya gagara. Yanzu za a ce mai Annabi Haruna kai, yanzu za a ce ya ƙi yin gyara, bai ɗauki mataki ba, ya ɗauki mataki. To duk abin da za a yi, ko mutane 1000 ne, kai kaɗai, abin da za ka iya ka yi. Allah ya san abin ya fi ƙarfin kai, ko da an yi barna. Amma ba daidai ba ne don wani ya yi, wani ya yi, wani ya yi, ka zo ka ce ni ba abin da zan iya yi. A'a, Allah sai ya tambaye ka that period ɗin da ka riƙe wajen da kai ma baka tsare ba, ko baka yi gyara ba, ka datse kar daga kanka barna ta tsaya. To sai ya nemi Annabi Musa kar ya sanya shi cikin azzaluman da suka zalunci kawunansu wajen bautan ɗan mariki. Sai Allah ya ci gaba.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Da ya gama sauraron abin da ɗan uwan nasa ya faɗa, ya ce qala rabbi ighfirli, sai Annabi Musa ya daga hannu ya ce Ubangiji na, gafarta min, ba ni kaɗai ba, ya ce wali akhi, ɗan uwana, na fahimci shi baya cikin mabarnata, shi ma ka gafarta masa. Wa adkhilna fi rahmatika, ka shigar da mu cikin rahamarka, wa anta arhamur rahimin, duk wani mai rahama ka fi shi ya Allah. Saboda haka muna buƙatar rahamanka kuma ka gafarta mana. Annabi ya ce da ba don kuna zunubi kuna neman gafaran Allah ba, da Allah ya tafiyar da ku ya kawo wasu. Kenan in kai abin da ba daidai ba, mu dinga yawan istighfari, kai yawaita istighfari. Duk abu kaɗan kai ce astaghfirullah wa atubu ilaihi min kulli dhanbi. Kana neman gafaran Allah, kana tuba gare shi ga dukkan kowane irin zunubi wanda ka sani da wanda baka sani ba. Allah ka yafe mana. Sai ya ce
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Allah ka tsare mu da su. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla, lalle wayanda suka riƙe dan marke a baya a matsayin Allah, sayanaluhum ghadabun min rabbihim, fushi daga ubangijinsu yana samun su, wa zillatun, da kuma kaskanci, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya, wa fi duniya, fil hayati duniya ne ko eh haka yake, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya, wa kadhalika najzil muftarin, yadda aka yi masu wulakanci, kaskanci, sannan kuma fushin Allah. Ya ce to duk wanda ya kirkiri a ƙarya ya jingina wa Allah, haka za mu mashi. Kaga kenan ya nuna duk mutumin da ya kawo wani abu a matsayin Allah ne ya bashi, ko ya haɗu da annabi ne ya bashi, ya kirkira ya ce Allah ne ko annabi, to abin da aka yi wa mutanen nan shi ma zai same shi. Kun san addinin musulunci babu ragi babu ƙari. Ta yaya za mu gane? Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, na cika addinin. Addinin ya cika har an silin din shi haka, ya cika, baya bukatan ƙari, kuma a ƙasashen baya bukatan ragi. To sai wani ya kawo wani abu mai ya ce to addini ne. To wannan kuma ya nemi shigar da wani abu, ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah. To ko yaro ne aka ce an yi ƙarya, aka tambaye shi ya ce baban shi ne ya yi ƙaryan. Ka san rashin kunya wajen yaron ya yi yawa. To ba shi ba, sai mahalicci gaba ɗaya ka yi ƙarya ka jingina gare shi, an samu matsala. Sai ya ce
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها الرحيم.
Walladina amilu sayyi'at, wa'inda suka aikata munanan ayyuka, thumma tabu min ba'diha, bayan munanan ayyukan sai suka tuba. Kun ga Allah ba kamar ɗan adam ba ne. Kaga shi ɗan adam in ya ce to muna buƙatar duk wanda zai shiga soja ko polis ya shiga ƙarfe 5 yana cikin masallacin nan, ƙarfe 5 na yin saƙon ɗaya ba za a sai a rufe ƙofa. In ka zo ba za a barka ba. In aka ce ka tafi to ka tafi kenan, amma Allah bayan haka in ya ciza ya ciza sai ya buɗe ƙofa, saboda yana buƙatar mu ne da rahama ba halaka ba. Bayan ya ce waɗanda suka yi bautata wa ɗan marki, waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah ‘yan wuta ne, ‘yan wuta ne, sai ya ce to amma ku gane har yanzu ƙofa buɗe. Wallazina amilu sayyi'at, waɗanda suka yi munanan ayyuka, sun matabu min ba'diha, bayan waɗannan ayyukan suka tuba, wa amanu, suka yi imani da Allah, to sai Allah da kansa ya ce inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Bayan wa'incan tabargazan Ubangijinka mai gafara ne mai rahama. Ku dubi irin wato tausayi da rahama irin ta Allah. Bayan ya nuna mana narkon azaba sai ya buɗe ƙofar tuba. Jama'a a tuba. Wannan ita ce har yanzu ƙofar tuba na nan a buɗe. Saboda haka har yanzu ni ban cire hope akan Najeriya za ta gyaru ba. Ni har yanzu ban cire hope ba. Amma yau ne gobe ne Allahu a'lam. Amma Najeriya za ta gyaru. Yaushe ne na nan a hannun Allah. Saboda haka kurakurai aka samu kuma Allah yake jarabtar mu. Allah Ubangiji ka yafe mana. Gaba sai ya ce. Ok, lokaci ya yi ko? To anan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah. Wa alaikum assalam.
Malam, ina tambaya game da tafsir ɗin na saurara jiya.
Na'am.
Da kai magana Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, kuma Allah bai ba shi dama ba.
Haka.
Shin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taɓa ganin Allah shi ko da ba a nan duniya ba?
To, ba a yi tafsirin nan ƙarshe zuwa har an ƙarshe da kai ba ko? Ka gudu. Yawwa. To lallai ai Abdullahi bin Mas'ud ya ce annabi ya ga Allah. Aisha ta ce bai ga Allah ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ba, Ibn Abbas ya ce bai ga Allah ba. Ya ga Allah. An fahimci wannan? To ayar da Aisha ta kawo shine daidai. An fahimci wannan? Wanda muka karanta Allah yake cewa lan tarani, ba za ka gani ba. To saboda haka bai gan shi ba a nan. Haka can ma da ya hau sama bai gan shi ba. Wani suna cewa ya gan shi a can. Suna kafa da hujja da abin nan, fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ilayhi ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuad ma. To duk wannan in ka dubi mafiya yawan tafsirai babu wanda suka tafi Allah annabi ya ga Allah. An fahimci wannan? Saboda haka ba bai gan shi ba. Wannan ita ce fassara da kuma fahimtar magabata, ita ce tafi daidai. An fahimci wannan? Yawwa. Assalamu alaikum. Na'am.
Na ce wato a matsala na abin da ya shafi tara dukiya.
Tara dukiya.
Na'am.
Na'am.
Idan misali na samu wata dama a gwamnati na tara dukiya mai ɗimbin yawa.
Eh, tun da ka fara cewa in ka samu dama ba za ka samu ba.
A malam ka janye wannan magana.
Amma ba ta hanyar shari'a ba.
To.
Wato na dabaru na samu na tara su.
Haka. Wa irin kuɗin da ake ce masu na cuwa-cuwa, ka san sai a ce ba na haram ba, ba ai cuwa-cuwa, ka gane ai. Yawwa, kaga ai salarin ka ba za ka kira shi cuwa-cuwa ba ai, ko kuma business ɗin ka zakai ba za ka kira shi cuwa-cuwa ba. Albarkan ofis ko za ku gane kurin ko. Me ka ce?
Irin wannan kuɗaɗe malam.
Na'am.
Cin su a ciki.
Na'am.
Yana da wani illa ne ga iyali, bancin kai karan kanka? Sa'annan kuma yana da kyau ka yi musu, ka cire zakka a cikinsu. Kuɗin suna da yawa, ka san ana satan su sosai, ka gane? To yaya ya kamata? Suna da wani amfani a dinga cire musu zakka ko kuwa a bar su tunda kuɗin ne ka san ba ta hanyar Allah ka tara su ba? Ka dinga kallon su kana
To bari in hutar da kai.
Duk dukiyan da aka tara na haramun ba Allah bai barin su, shedan ma bai barin su su fitar da zakka. Duk dukiyan da aka tara ta hanyar haram ba a fitar mata zakka. Kaji?
Suna da illa wajen abin da za ka
Kuma a ɓangaren abin da rayuwarsa kuma ko da na iyalansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu lahamin nabata min haramin, duk jiki da ya ginu da cin haramun fannaru aula bi, wuta ita tafi dacewa da jikin. Kaga batun tasirantuwa ya tasirantu, kuma iyalansa da yake ci da su haramun, yana ci da su haramun, to albarka su kuma ba za su gani ba, saboda jiki ya ginu da haram. An fahimci wannan? An ci haram, tufafi haram, kamar wancan hadisi da ya zo, mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil haram, komi nashi haram. To in yayi addu'a Allah baya amsawa. Wanda ko in yayi addu'a Allah ba zai amsa ba, yana nuna Allah yana fushi da shi. Saboda haka ta'asirantuwa daga nan duniya har zuwa lahira yana musu tasiri. Kuma batun a fitar musu da zakka, kamar yadda na gaya maka, ko da sadaka ya bayar, ba ma zakkan ba da shedan ba zai bashi yayi ba. To ko da sadaka ne, a hadisi ya ce wala sadaqatin min ghululin, haka Allah bai karɓan sadaka da aka yi aka sato da kayan gwamnati sai aka yi sadaka da shi, Allah bai karɓa, ai ba naka ba ne. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa yawa. Ashe ma kun san hadisi. To da Allah ai aiki da hadisin nan, kun ji? Yawa. Na'am.
Daga cikin wanda sharaɗin karɓar zakka akwai tawakkali mulkan kamilan.
In wasa ne.
Yawa, milkan kamilan haka yake. Na'am baba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ina so a ƙara mana bayani akan shugabanci.
Shubha o shugabanci.
Shugabanci. Eh, saboda ni na lura idan aka zo in masallaci ne sa tara ma liman laifi.
Na'am.
Amma misali a ƙasan mu sa tara ma shugaban ƙasa, bayan kuma cikin bayanin da kai akwai tsari-tsari da musulunci ta zo tun daga gidan iyaye.
Eh. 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 Haka. Haka.
Tun kafin aure an nuna muku cewa kai kake da haƙƙin iyalan da Allah zai baka.
Haka.
Har ƙauyenku, har gidanku, har maƙotanku.
Haka.
Amma kuma sai ka ga mun dawo muna zargin wani can daban mu ce ai kaza kaza.
To a eh. Haka.
Wannan bayani da kai na annabi.
Yanzu baba na fahimci abin da kake nufi. Amsar kana ƙarƙashin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku shugabanni ne makiyaya, kowa sai an tambaye shi. Da ya ambaci mai gida, ya ambaci matar aure, ya ambaci ɗan shago, ƙarshe sai ya ce kai ko da mutum ɗaya ne tunzuru, kaga dai babu aure, to shi kanshi sai an tambaye shi akwai abin da Allah ya ajiye a jikinsa da Allah ya ce masa ya kiyaye su. Yana da farjinsa, yana da idonsa, yana da kunninsa, yana da bakinsa, yana da hannu, yana da ƙafa. To wannan kiwo ne da aka baka ka kiyaye su, kakka ɗauke su kai su inda Allah bai ce a yi ba. To kowa sai an tambaye shi. To amma kamar yadda ka faɗa, a Najeriya aka ce shugaba ya ce ta irin su shugaban ƙasa kenan ba, ai wuta balbal, ai shugaban ƙasa kenan wuta balbal. A to na ji wuta balbal, sai aka baka wani abu aka ce ina wani, ya ce ku uku ne gashi nan. Amma lokacin da aka bayar ɗin shauran guda biyu ɗin ba su nan. To da aka bayar sai ka zame wani abu ka sa aljihu, ya ce gashi nan fa, ina mutumin da muka gaishe shi ne, ya ce kaga wallahi ya ba mu 15, alhali 20,000 ne. To shi ma wannan shugaban ƙasa ya koya maka yi haka. To a wannan lokacin da kuke ukun nan kai ne shugaba. Saboda haka an baka kiwo, dole sai ka kiyayi dokokin Allah cikin abin da aka ce ka yi ne ka kula da shi. Kowa makiyayi ne, kowa shugaba ne akan abin da shi yake da iko. Wannan ita ce a musulunci. Allah ya tsare. Na akwai wata tambaya kuma?
A'a, ban gama ba.
Na.
Ni abin da nake tuhuma kanmu ni da kai da kuma mutane da suke zaɓe, 'yan majalisun mu da gwamnonin mu.
Na. Haka.
Me yasa mun san wannan ba za mu iya doka a fuskantar su mu ce to ku mana kaza?
Mm.
Me yasa? A musulunci ai da ana yi. Ba akwai mutumin da ya tuhumi Sayyidina Umar ba akan kayan da aka samu wajen ganima?
Eh. Eh, haka. Eh.
To me yasa mu muke?
Baba, da ni da kai yanzu akwai mutumin da sai mun sati ɗaya ba za mu gan shi ba.
Amma kuma amma akwai hanyar akwai hanyar na'urorin da za a iya yi.
Balantana ma in same shi in masa magana. Eh, ba dai na'ura ba. Shi kenan ya ce ‘yan adawa ne, ‘yan banza kawai. Shi ma yanzu da za ka ja shi ka bashi wani abu ya wuce.
Amma an ka ɗauki.
An huce.
An ci zaɓen, an taɓa cin zaɓen mugaye, an taɓa an guje su.
A'a, ai akwai dalili. Ƙasa ba za a zauna a ƙyale ta ba shugabanci ba. Duk lalacewar mutane sai an ga wane muna ga ɗan shi ne ɗan dama-dama. To ma ɗan dama-daman sai a zaɓe shi, sai a dama da shi. Wanda yake hagu-hagun sai a ƙyale su. Amma batun a sami mutum, ai abin da na faɗa, za ka samu mutum sau 10 da takardu da shauransu, wallahi wani ba ko karantawa ba ya yi, an sa shi a dustbin. Kuma kun san shugabanninmu yadda kake faɗa, ba gashi nan muna yi ba. To wani in ya ga wa'azi ne, wallahi ko taɓa ba zai yi ba. Wajen wa'azin ba zai zo ba. Ranar Juma'a firi huɗu ba ɗin nan ba za a yi da shi ba. Kullum ya hawan feda. Sai ana Allahu Akbar, ala an tada sallah sai ya sauko. Bai ji wa'azin liman ba, bai ji huɗu ba, bai ji firi huɗu ba, ba ruwan shi da ku. Bai ji abin da zai tada masa hankali, in akwai sauran ɗan imani, imani ya hana shi bacci ba, a ba shi da wannan. To wa'annan ya za ka yi da su? Sai dai addu'a. Allah zai canza mana su. Ga wancan na baya ya riga ka.
Assalamu alaikum.
Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuma da wani bawan Allah da Allah ta ciyar da abin nan ta hanyar haram.
Na'am. Haram.
Kamar yadda ya magana iyali su da ake ta hanyar haram, su ba su da laifi. Ba su suka kawo hanyar abin nan ba.
Ba suka kawo ba.
Eh.
An ci an su matan manzon abin nan, sahabban manzon Allah, mazajensu in za su tafi su ce, don Allah ka je ka kawo mana halas, kar ka kawo mana haram. Za mu iya yin haƙuri da yunwa, amma bala'in wutan jahannama ba za mu iya haƙuri da shi ba. To su matanmu suna mana haka?
Ina fa?
To kaga su ma su ba su damu ba. Duba, yanzu nan iyalinka tana iya faɗa da kai in kuna ofis da wani, su suna wani irin delicious life. Ku ba kwa yi, za ta dinga zargin ka. Kai kenan kullum ka ce babu, ga su wani wani kaza. Su kansu suna ba da contribution na a kawo musu haram. Saboda haka wanda duk ya san haka bai, yanzu yadda al'amura suka lalace ɗin nan, a ce mace ko namiji bai san cewar Najeriya ta lalace ba, kana ga mutum yana wani irin rayuwa. In ka ga wani ɗan shekara 40 abin da ya mallaka, sai ka kama kai, yaushe aka haife shi, me ya gada, uban na da rai, ina ya gaji kuɗin, sannan kuma wani business yake yi, ina ya samu kuɗin. To kaga kai kanka ka ba da amsa wa kanka cewar wannan kuɗin la haula wala quwwata illa billahi ya shiga ciki.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Akaramakallahu, kaman still da ƙarƙashin tambayan bawan Allah can da ya magana akan dukiya.
Na'am.
To misali yanzu mutum bayan tara dukiyan ta wannan hanyar, Allah ya mishi aron tsawon rai misali.
Na'am. Eh.
Daga baya Allah ya so shi da
Gane.
kaman ganewa wannan abun an riga an tara.
Haka.
Suna nan billions. Yanzu kuma ya ji a ran shi kai shi ya san abin da ya faru.
Haka.
Me mafita a shari'a? Ga kuɗin da yana shine halal ɗinsu, shine yake da control ɗinsu.
Eh. Eh, shi yake control ɗinsu.
Already ya sha da su, ya riga ya tsallake da kuɗin.
Eh. A duniya dai kam ya sha.
Suna ƙarƙashin control ɗin shi.
Eh.
Eh, amma kuma yanzu yana ganin kai wannan kuɗin ya san akwai ƙura lokacin da aka tara su.
Eh. Eh.
To me solution a musulunce? Da ran shi.
Eh, da ran shi.
Tun yana da rai, eh.
Eh, to kaga kenan wannan tambayan da kafin ya tara kuɗin ya kai mata a tambaye ni ko. To yanzu ya riga ya tara, ya za a yi?
Mm.
To a har kullum musulunci na cewa ku maida wa masu haƙƙi haƙƙinsu kafin ranar da za a neme ku.
Mm.
A mayar wa masu haƙƙi haƙƙoƙansu. Hanya biyu ne.
Ah.
Ya dinga ayyuka sadakatul jariya, sadakatul jariya. Misali gwamna ne, to duk wuraren da ake buƙata ya yi ta gina musu abin da that time, wannan right time ɗin da ake ciki, gari kaza na bukatan ruwa, suna bukatan makaranta, suna bukatan asibiti, suna bukatan, to ya je ya yi musu. In yana shakkun ya mayar a asusun gwamnati, lalacewan yanzu ya fi na da. In ya mayar, to ko a gidan rediyo ba za a sanar ba, balantana a gani a gidan abin nan jaridu.
Za a kuma sacewa.
Shikenan kakarsa ta yanke saka, sai yana shakkun haka, to ya ɗauki wannan kuɗin ya dinga wa'incan ayyuka da su, Allah zai yafe mishi.
Insha Allah.
Kuma in ya gama, yana da kyau in ya gama yin wa'innan ayyukan sai ya shiga gidajen rediyo, duk wuraren da ya kashe kuɗin na ya faɗe su, ya ce wallahi na yi su ne lokacin da, amma Allah Ubangiji ya sa na gane, shi ya sa na muku aiki, wa'innan kuɗin ba nawa ba ne, naku ne, Allah don Allah a yafe min.
To in wani ya sa ka gaba da addu'an ka, sai ma ka shiga aljanna shi bai shiga ba. Saboda me? Saboda ka yi mashi abin da bai taɓa tsammani za a yi ba. Kuma wannan abin da kuke gani, wallahi tallahi wannan abin sai an nemi mutum da shi a gobe kiyama, wallahi sai an nema. Allah na ƙarya ne? To ya ce duk wanda yake yayi abin nan, wa man ghalla ya ati bima wa man yaghlul, na'am, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Duk wanda ya ɗauki kayan gwamnati zai zo da shi gobe kiyama. Ta wani in ya fara ɗiban dala, wallahi wuyansa ba zai iya ɗiba su ba. Wuya da ya rataya mashi, wallahi ba zai iya ba. To amma kuma Allah ya ce sai ka zo da su gobe kiyama. To a nan duniya sai a yi iya abin da za a yi. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana zuri'a.
Amin.
Kun ga rayuwar nan, ko kana da shi ko ba ka da shi za ka rayu, kuma ko kana da shi ko baka da shi za ka mutu. In ka mutu aka binne ka, aka zo aka binne wanda ya fi kowa kuɗi, in aka zo ba a iya bambanta kabarin ku, amma Allah ya san a ciki can akwai bambanci. To menene? Saboda haka mu tsaya kawai mu yi abin da za mu iya yi, Allah sai ya yafe mana sauran. Allah ka yi mana yafiya.
Amin.
Allah ma ka yi mana addu'a.
صلى على النبي. يا أبو جزاك. صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى.